Masu bibiyar abubuwan da ke wakana a ƙasa, musamman a shafukan sada zumuntar zamani, sun kwana sun tashi da sanin abin da ya faru a cikin matsalar nan da ta shafi soja Seaman Abbas da matarsa Husaina. Ire-iren waɗannan matsaloli ne Ahmad Isa na Brekete Family, wato Ordinary President, yake shiga cikinsu ya yi kace-kace har sai ya warware bakin zaren. Kamar yadda ya shiga cikin matsalar da ta shafi Sanata Natasha da Akpabio. Abu ne sananne ya kuma karaɗa duniya, ba iya Najeriya ba. Tun daga lokacin da aka yi wannan kes, Ahmad Isa ya fito ya yi maganganu bayan da majalisar ƙasa ta gayyace shi. Ya fai ɓatan dabo, an neme shi sama ko ƙasa an rasa. Ina Ahmad Isa ya shiga? Tambayar kenan da 'yan gwagwarmaya a shafukan sada zumuntar zamani a faɗin ƙasa suke aikawa mahukunta da sauran ɓangarori. Har ya zuwa yanzu kuma babu wata cikakkiyar amsa da ta kwantar da hankalin magoya bayan Ahmad Isa da kuma talakawan da yake shiga cikin al'amuransu ya warware matsalarsu. Yanzu dai makusantansa, wato abokanan aikinsa, sun fito sun shaida wa duniya cewa ya tafi hutu ne, kasancewar ya shafa sama da shekaru 16 yana aiki tuƙuru ba tare da ya je hutu ba. Sai dai wannan bayani da suka yi bai kwantar da hankalin da yawa daga cikin masu gwagwarmaya ba, domin har akwai waɗanda suke kira cewa a fito a yi zanga-zanga a nemi bahasin ina Ahmad Isa ya shiga, anya lafiya ya ɓuya ne ko kuwa nannaɗe shi aka yi ta ɓangaren masu hamayya da shi. Ahmad Isa ya daɗe yana zargin cewa ana bibiyarsa domin yana gwagwarmaya ne a cikin miyagu da kuma muggan waɗanda ke farautar rayuwarsa a kowane lokaci. Wannan ta sa da yawa daga cikin al'umma ke tsoron me ya faru da shi, me kuma ya shafe shi, a ina yake, yaushe zai bayyana. Har akwai waɗanda suke kira a gare shi in dai yana nan cikin ƙoshin lafiya ya fito ya wallafa ko da takaitaccen bidiyo ne domin hankalin masoyansa ya kwanta su fahimci cewa lafiya ƙalau yake. Ina Ahmad Isa yake? Wa ya san inda yake? Idan kun sani ku bayyana mana. Ku kuma ci gaba da bibiyar ETN, wato Express Television Network.